Daga TikTok, sabon shirinmu yana nan fitowa, ku jira mu.
Daga TikTok ne.
Daga TikTok series film.
Daga TikTok ne.
Sabon shirinmu mai suna Daga TikTok zai fara zuwa muku nan ba da jimawa ba. Ku dakace mu.
Daga TikTok ne wasu sun tarwatsar da zumunci. A TikTok ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu mata matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon fim din mai suna Daga
bari ba kuma ba mu san no ba, sai dai yes. Saboda haka akwai series film ɗinmu mai suna Daga TikTok.
Sabo. Dan gashi nan ya fito.
Insha Allah.
Kawayen mu na Saudiya, Abuja, kai har nan su kai haɗin da yake cikin ma. Mu gaya masa.
Ai da ko ina da ina.
Eh. Ga jarida. Baby. Wallahi.
Daga TikTok ne.
To, assalamu alaikum masoya maza da mata. To, ku bi mu ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai suna Daga TikTok. 'Yan TikTok da waɗanda ma ba 'yan TikTok ba, we are there.
Daga TikTok ne.
Ina masoyanmu, ga sabon fim ɗinmu mai suna Daga TikTok. Fim ɗin wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari.
Daga TikTok ne.
To magana ake ta industry ta kama da wuta. To a gaskiyar lamari, in dai magana ake ta abin da ya faru tsakanin Adamu Zango da 'yan Kannywood. To akwai maganganu kala-kala, samfur-samfur. Kamar yadda shi Adamu Zango yake cewa ya taimaki mutane da dama sun masa butulci. To ai industry kenan. Ai masana'antar kenan, kuma duk inda ka bi, ba ma iya wajen harkar fim ba, duk inda ka bi ma'aikatu duk ana samun irin haka, ba sai a harkar fim ba, bare harkar fim dama ta gaji haka. Yawwa, akan wannan magana Adamu Zango, ina goyon bayan ka akan wannan magana da ka faɗa, haka maganar take, yawwa. Sannan ni ma kaina Adamu Zango ka taimake ni, mun taɓa hoto da kai sau biyu ko uku ne, mun taɓa hoto da kai, ka tsaya mun yi hoto. Kaga ka taimake ni ne post ɗin duniya. Ka taimake ni mun yi hoto. Yauwa, don haka Adamu Zango, na ga 'yan fim ana fitowa ana ta cincirin da kowa da abin da yake cewa sanin gaibu sai Allah. Lokacin da kai zamani da wayancan lokacin, mu kuma muna makaranta ba mu shigo ba. Amma mun taɓa hoto da kai, zan ma sa shi masu kallo su kalle shi. Mun yi hoto da kai da kayan Fulani lokacin waƙar Alhikima, tunda Alhikima ma ya fito ya kare Rarara. Na ga ana ta comment, bad comment ma, abu dai sai abu sai da a yi kawai. Duniyan nan dai sai a hankali wallahi, Allah ka samu dace.
To ai kilishi ba kai kaɗai Adamu Zango ya taimaka ba, ni ma da ina yarinya lokacin da ya zo Lagos na gashi na ce, "Eh Zango," sai ya ɗaga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiya kiyawo faka fakau. Magana ake akan Adamu Zango. Adamu Zango yawa industry hidima. Adamu Zango ya taimaki industry.
Da masu waƙa, da masu hasken fitila, da masu sauti, da editoci, da waye da waye, waɗannan farko. Idan a kantin Kwari kake sai da yadi, wannan industry tana samar maka da jari, tana ƙara maka tattalin arziki. Muna zuwa mu siyo kaya mu tattara da kuɗin za mu da kayayyaki. Haka ne jama'a? Idan abinci da kake siyarwa ko restaurant ne da kai ko whatever, wannan industry ɗin tana patronizing, tana ƙara ma ciniki. Domin ba da komai saboda abincin da za a ci a location kaɗai a lokaci guda ya ishe ka cinikin wata guda a location. Idan abinci kake sayarwa a Singa misali, shinkafa, buhu, wane ne, kaza kaza kaza, wannan industry tana ma ciniki. Kai transport ne ma da kai, in gidan mai ne da kai, za mu tafi wurin, za a tafi Kaduna, za a tafi Abuja, za a tafi Lagos. In gidan mai ne ma da kai, wani industry tana ƙara maka tattalin arziki. Saboda haka mu wato wani integrated industry ne wanda take taimakawa.